Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ɗan Majalisa kashi na 5 na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Yana kai ƙarshen magana na duba agogon hannun shi. Sannan ya miƙe. Ƙannena, ni zan wuce gida, ke kuma Nafisa ina son kiya da makaman yaƙin ki akan mai gida. Saboda shi san kila ma ya manta da wata ke, dan shi kan baya shiga harkar kowa. Idan ba aikin da ya sa a gaban shi ba, san mata ba sa ruɗe shi. Na ji an ce ma ranar 5 ga wata zai zo taro a nan filin wasa na Dawi Square, wanda za a tattauna da shi sosai akan ayyukan da ya gudanar. Sannan zai ba da tallafi ga mata, ga marayu da zaurawa. Saboda haka kin ga shi ɗin abin so ne kuma abin so ga kowa. Na haka shawara ta a gare ki, ki fita daga harkar shi tun kafin wani ma ya ji. Yana kai magana ya zaro kuɗi masu yawa ya ba su, ya musu sallama ya tafi. Haka suka kwashi kayan na suka wuce hostel, wanda Nafisa idan man da kuka babu abin da take. A bakin kwanan su ta ajiye kayan ta fada saman gado tana sakin kuka kamar wadda aka ce kaka ta rasu. Haba Fina, me na kukan na haka? Ki fawwala wa Allah, komai zai miki maganin sa. Walida, dole ne kuka. Kina ji fa yana da mata kuma ya uwar shi ce, yaya zan yi da san shi? Wallahi wani irin kishin sa nake ji. Haka ne Fina, amma ina son ki riƙa addu'a domin ita makami ce ga mumini. Sannan kuma duk wanda ya riƙe Allah da manzon shi, to fa Allah zai gama mishi dukkan wata matsala ta shi. Walida ta kai magana cike da rarrashin Fina, sannan ta dora da cewa kina ganin wannan soyayya da yake mai girma mas kamar wahala, to wallahi ba wahala bace ba. Haka ma wata jarrabawa ce daga Rabbi. Abin da nake so da ke dai shine yawaita addu'a tare da zikirin Allah. Misali, wanda ba shi da abokin tarayya a cikin mulkinsa, wanda yake abin da ya so ya kuma zartar da abin da ya ga dama ba tare da shawarar kowa ba. To abin da za ki riƙe kenan hailala, sannan kuma ki riƙe salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai dai kuma aikin addu'a na mai haƙuri ne, dole ki yi haƙuri domin ita gaggawa asalinta daga shedan take. In dai alheri ne a rayuwarki, Allah ya haɗa ki da shi ya cika miki burinki. Wanda ta kai magana tana mai kallon Fina domin ta ga wata irin kalar yanayi za ta shiga. Ga mamakin ta kuwa sai ta ga Fina ta saki ranta har tana janyo murfin lokar ta, ta ɗauko carbi da madara za ta haɗa ta sha. Bayan ta zauna ta ɗauki kwaf ta ɗan zuba ruwa kaɗan, ta zuba siga da madara tare da juyawa. Tana kallon Walida cike da ƙwarin gwiwa. Tabbas Walida, maganar ki gaskiya ce, na yarda da addu'a. Kuma wallahi ba dan ban fi ƙarfin addu'a ba, da tabbas zuciyata ba za ta yi aiki zuwa wannan lokacin ba. Ina son Muhammad Anwar kuma ina ƙaunarsa domin Allah. Ban taɓa son wani namiji kamar shi ba. Sai dai kashi ga su bafa gida suna burin haɗa ni da ya hawo. Ni kuma ga wanda zuciyata take farauta. Tai magana tana ɗiban carbinta wanda ya tarwatse domin ta gyara shi. Kada fa ki manta ƙawata, ita zuciya tana tare ne da abin da take so kuma yake kyautata mata. Na haka kada ki damu da su, mu bi komai a sannu. Insha Allah Allah zai mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Haka suka ci gaba da hirar su. Fina kuma ta saki ranta sosai. Daga wannan tunani bacci mai nauyi ya kwashe ta ba tare da ta yi tsammanin ba. Ringin ɗin wayar shi ne ya tashe shi daga wani nan nauyin bacci da ya ɗauke shi. Kara wayar yayi cike da tsawa na ji ya furta, "Mene?" Yana ƙara ware idanuwansa wanda suka yi jajir. Fitar aman da daɗin muryarsa wadda ta cika da zallar bacin rai. "PA, me kake son gaya min ne wai?" Ya faɗa cikin sautin bacin rai. Bai jira cewar PA bai ci gaba da magana. Wanda nan da nan maganar tasa ta koma yadda take. "Wallahi na ma gaya maka ka je ka samu Sardauna ku yi magana, ba zan lamunci cin amana ba. Wannan contract da na ba su ba wai don na rasa masu yin sa ba ne, illa kawai na duba yiwuwa abin ne. Wannan ma ai zancen banza ne da shashanci. Ka ce wai aiki ya lalace. Suna nufin na ƙara narka wani kuɗin na ake nan, wancan ya tafi a banza." Ya magana cike da tuhuma. Daga cikin wayar fiye da ke tsaye hannun shi na rawa, baki da hankalin shi ya tashi ganin mai girma zai harbo jirgin shi. Nan ya ba shi haƙuri. "Allah ya wuci zuciyar mai gida, wallahi ni ma da zai kira ni yake faɗa mu, amma dai mai gida da an taimaka an ɗan daɗo musu kuɗin kamar yadda aka buƙata.
A daure ko 100,000 ce. PA ya kai magana yana zaro ido, shi a dole ya sai ya ci kuɗi. Dakata PA, wannan furucin da kake mun zai iya kawo ƙarshen tafiyata da kai. Dan ni tafiyata ban haɗa ta da maci amana da mara alƙawari. Saboda haka ka kula. Ya magana a fusace tare da sai wayar tasa ya wurga ta can gefe. Hannun shi wanda yake fari kar cike da yalwar gashi ya ɗora saman kansa tare da limshe idanuwansa. Ya ɗauki kusan mintuna 5 a zaune yana faman lissafi kafin kuma ya mike cike da zafin nama. Kai tsaye hanyar bedroom ɗin shi ya nufa. A gurguje ya cire kayan shi ya shiga banɗaki ya watsa ruwa. Ya fito tare da shiryawa cikin wani farin yadi mai kyau. Turaruka masu sanyin kamshi ya fesa tare da ɗaukar mukullin mota ya nufa hanyar fita. Hango Hidaye daga cikin dining area tana shirya tebur. An juyawa ce sannan kuma ta tako cike da nutsuwa ta ƙaraso gaban shi. Diya, kar dai fita za ka yi. Ta faɗi maganar tana ɗan turo bakinta. Shafo kumatun ta yi da lallausan hannun shi yana sakin murmushi. A bakin biya sarautar mata. To me yana haɗe rai? Za ni meeting ne, kafin a kira sallah insha Allah zan dawo. Mayar cewa ta cike da shagwaba sannan ta dan matso kusa da shi, sai ga hawaye yana zuba. Ni dai ka zauna na samu ladan baka abinci tunda yau kayi wankan ka baka jira ni ba. Cike da jin daɗin yadda take kyautata mishi ya kamo hannuwan nata. A yi haƙuri my love, ba zan jima ba insha Allah. Janye hannunta ta yana shi tare da komawa baya. Tun break ɗin safe ba mu ci komai ba, ina faman jiran ka. Ne maka abinci mai daɗi shine zaka tafi, ba zaka tsaya ka ci ba. Na fa san meeting ɗin nan wata rana sai ne bacci kake shigowa. Tausayinta ne ya kama shi tare da ɗan jin wata irin soyayyarta mai tsafta a cikin ransa. Ƙara kamuwa nan ta yi, to a yi haƙuri, ba zan kuma ba. Maza mu je mu ci abincin. Ya faɗa mata haka ne tare da tallafo fuskarta suka nufi dining ɗin. Kashe waya sai saboda ma ka takura mishi da kira. A hostel kuwa, tunda Walida ta bawa Fina shawara akan adda, shikenan Nafisa ta mayar da hankali ga adda. Babu dare babu rana, haka zalika babu ji babu gani. Duk da tana masifar son jin soyayyarsa a cikin ranta, amma haka take daurewa tana harkokinta. Amma takanas ta nemi rediyo wadda kullum take manne da ita, tana jin program ɗin da ake a gidan rediyon Dawisu wanda ake wa take da Taskar Mai Girma Mas. Kusan kullum tana sauraron shirin wanda ake zakulo irin ayyukan da yake yi a faɗin garin ana faɗan su. Nafisa, cewar Walida wadda take tsaye a kanta hannunta ɗauke da kwandon wanka, da gani daga wanka ta fito. Lumshe idanuwanta ta yi, waɗanda kullum a haka suke, tare da ɗago ta kalli Walida. Walida, kin zama 'yar shiga tsakani ko? Bata jira mai Walidan za ta ce mata ba. Ta ɗaura daga cewa, ina jin shirin Taskar Mai Girma ne fa, kika wani zo kina damuna saboda sabon bakin ciki irin naki. Sai kuma ta kifa kanta akan gado ta saki wani irin kuka. Ni wallahi Walida kin cuce ni, kuma sai Allah ya saka min. Ta kai magana cike da kunar zuciya. Sosai abin ya ba Walida mamaki, dariya da kuma tausayi. Dagewa ta tare da zama gefenta ganin kamar kuka take yi fa sosai. Hannunta ta kamo, ba ƙawata, daga miki magana sai kuka. Dan dai kawai abun kukan bashi da wahala, ki sassauta a zuciyarki, kada ki kashe kanki a banza, wanda kike yi ma bai san kina yi ba. Da sauri ta dago tana maka mata harara tare da komawa ta kifa tana ci gaba da kukanta. Walida, na ma rasa fa yaya zan yi da soyayyarsa domin ƙara ruruwa take a raina. Ko da yaushe cikin daƙiƙu ina jin san shi, na shiga uku. Ya zan yi da soyayya wanda bai san da zamana ba? Ta magana cikin mayar da kanta kalar tausayi. Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, mu mayar da hankulan mu kan karatunmu. Kin ga wani satin za mu so mu jarabawa. Wannan karan saboda kin saka soyayya a ranki baki ɗaya test ɗinki baki wani abin kirki ba, dan Allah ki saki ranki Fina. Komai zai zo fa ya wuce. Dago kanta ce tare da kallanta, kamar ya komai zai zo ya wuce? Ina nufin wata rana haka zan gan ku da ƴarku ko ɗanku kun kawo min ziyara kamar baki yi kukan nan ba insha Allah. Walida ta yi magana tana dariya. Walida kenan. Ya Allah, amin. Allah ka nuna min wannan rana mai tarin farin ciki ga rayuwata. Amin ƙawata. Dan muskuta ta karanta da kallon Walida. Walida, ina son halartar taron da zai yi ranar 5 ga wata. Kin ga ranar kwanan mu guda kenan da hutu.
Ɗan jin Walida ta sannan ta ce, amma sai na ga kamar hakan bai dace ba, kasancewar ki ba 'yar siyasa ba. Haɗe ranta ta sosai sannan ta ce, Walida, zan je insha Allah. Ko a bakin gate na tsaya, in dai na gan shi to hankali na zai kwanta. Murmushi ta yi ta ce, da wasa nake miki, ai babu matsala tunda waje ne wanda kowa da kowa zai iya zuwa. Ba wai ke ɗaya ba, ni ma idan da lokaci ma je. Sai dai kuma ina tunanin yadda zaki taho tun daga can a cikin gari. Cike da farin ciki Fina ta ce, a'a, zan taho gidan Umma Sahura ne, tunda dama daga nan ba zan je can wajen kaka ba. Kawai za ku sauke ni gidan Umma Sahura. Tunda ya fi kusa da nan, sai na zo gidan ku mu wuce har da ya Nura, na san Hajiya ba za ta hana ki ba ko? Tsalle Walida ta doka tare da kawo kamo hannunta suka tafa. Yes ƙawata, simple, kin ga kuwa ma biya Nura kawai ba tare da mun sha wahala ba. Cike da murna wadda rabon da ta kamar ta har ta manta, ta kuma kai Walida hannu suka tafa tare da sakin dariya tana cewa, ka Allah ya bar mun ke, wallahi ke ɗinta daban ce, Allah ka nuna 5 ga wata dan na ga sanyin raina. Haka ta saki ranta suka yi ta yi da Walida har zuwa sanda aka kaɗa musu kararrawar karatun yamma. Haka suka shirya a cikin house suka wuce. Sun jima a dani suna cin abinci kafin su kammala. Hidaya ta giyar da ya fita ko nan da can saboda yau ta ware ta rana ta musamman domin su sha soyayyarsu. Hakan babu laifi, ya nuna mata kulawa domin shi ma yana son irin wannan hutun, dan dai kawai aiki ne yawa. Da yake wansa kashe take yasa babu wanda ya takura masa da kira. Har zuwa washe gari, wanda kuma kwanakin da suka biyo baya ba shi da wani sukunin zama saboda gudanar da ayyukan shi. Baya samun zama ko kaɗan, daga nan sai can. Su kansu su mama sai sun yi da gaske yake ɗan leko sa gurguje ya gaisa da su sannan ya wuce. Idan ya kamu sai ta bacci ma wata rana ba su haɗuwa. Sai dai da safe, amma kuma babu laifi. Hakan ma yana ƙoƙarin wajen sauke mata dukkan haƙƙinta da ke kan shi. Aiki babu ji babu gani yake gudanarwa, baya can baya na, haka yake gudanar da mulkinsa cike da nagarta. Su kuwa Sifina kwanci tashi babu wuya. Yau har Sifina sun kammala exam ɗinsu lafiya kuma babu laifi. A hakan ce ƙoƙari, sai dai bata kai kamar koyaushe ba. Ranar hutu tun wuri suka shirya cikin uniform ɗinsu wanda ko dining ba su je karɓa abinci ba. Haka suka yi. Haka suka samu abu suka ci a cikin kayansu, suka zura uniform suka ci suka sha ruwa. Suka nufi can wajen bakin gate inda za su tsaya domin jiran masu zuwa ɗaukan su. Suna isowa kuwa ya Nura ya zo. Ai kuwa tun daga nesa yake musu inkiya da hannun shi alamun su taho, dama kuma sun san inda yake jiran su. Shigar da kayan suka yi cikin motar bayan sun gaisa da ya Nura sannan suka shiga suka ɗauki hanya. Aron wayarsa ce ta kira nan Abu ta sanar masa ya gaya wa kaka ita fa ta yi gidan Umma Sahura. Cikin kowan kula Abu ya amsa mata sannan ta katse kiran ta bawa ya Nura wayar tana dariyar dole. A nan fa Walida ta so mai yi wa ya Nura zancen za su je wajen taron mai girma mas wanda za a gudanar gobe. Cike da farin ciki ya Nura ya kalli Nafisa. Da gaske kuke za ku taron mai gida? Ya faɗa yana sakin farin murmushin farin ciki kasancewarsa ɗan amanar mai girma mas ne. Insha Allah ya za mu je, ta faɗa cikin muryarta mai daɗin gaske. Ai kuwa kikin sa da wuri zan zo mu ɗauke kin san mu ne masu masaukin baki. Kada ki tsaya wannan sanyin naki ki bata mana lokaci. Cikin farin ciki Walida ta ce, anya sista ba za mu wuce gidanmu da ke ba, idan ya so gobe kawai sai mu wuce. Murguda mata baki ce tare da cewa ni kan yau ɗakin Umma zan kwana. Ce magana cike da tsokana. Da haka suka ci gaba da hirarsa suka isa gidan Umma Sahura. Daga bakin titi sosai Umma Sahura ta murna da zuwan yar dan uwan nata. Har tana kullawa su Walida dambun da ta leda sannan suka yi sallama. Bayan ya Nura ya gaya mata gobe za su zo su ɗauki Fina zuwa can Dawi Square wajen taro. Bata yi musu musu ba, haka ta kama hannun Nafisa suka wuce cikin gida. Tana zuba ya Nura godiya sannan ta yi ɗakinta da kayan Fina. Da kanta ta kai mata ruwan wanka. Kafin ta fito ta ɗauko mata kaya masu kyau. Bayan ta fito ta soya kayan tare da zaman cin abinci wanda har da kifi ta sayo mata. Sannan ta yi sallah. Nan suka hau hira wadda har aka kiran sallar magariba ba su ankara ba. Suna yin sallah suka fita tsakar gida suka ɗora girki. A haka mijin Umma ya dawo yana ganin Nafisa ya hau fara'a.
Nan da nan ya fita ya je kasuwa yi mata siyayyar kayan ciye-ciye. Saboda shi ma mijin Umma Sahura yana son Fina, sannan kuma dama auren zumunci ne. Bayan haka kuma mahaifinta abokin shi ne. Zama suka a tsakar gida bayan sun yi sallah aka hira har da mutum Umma Sahura. Sai da aka yi isha sannan Fina ta musu sallama, ta wuce ɗakin Umma ta hau gadonta ta kwanta. Nan da nan kuwa bacci ya kwashe ta. Tana ɗaukin gari ya waye. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.